Wata rayuwa cikin duhu, ilimi jigon tafiya. Tausayawa nake ta yi idan na ga matan karkara. Daina ka daina kwaɗayi mabuɗin wahala ne. Daina yin gaugawa domin shi arziki daga Allah ne. To mu kare mutuncin mu, kar mu tsunduma a wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. ‘Ya'ya kyautar Allah, in ya baka to kai godewa. Sannan kai renon su akan hanyoyi kyawawa. Kar ka zalunce su, ka saka su cikin wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Shi alhaki kwaikwayo ne, komi kankantarsa yana binka. In kawa wani cuta to walla Rabbana bai ƙyale ka. Ranar sakayya za ta zo in mun tashi wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa.
Hakika rayuwata tana kamanceceniya da rayuwar mujiya a cikin jinsin tausayi baba. Ba ni da kwanciyar hankali ko walwala a cikin garin nan. Ba ni da tsara ko abokiya, dukkaninsu sun yi aure. Yanzu ta kasance zunɗe na ake ana nuni na da yatsa baba. Kamar an waye gari a gabana ake faɗin duka abin da aka ga dama. Lokuta da dama nakan ji na tsani karatu saboda burin samun 'yanci a cikin mahaifata. Walwala ko jin daɗi baba ba su tare da ni matuƙar ina garin nan.
Salamatu, dukkan abu mai daraja ba zai taɓa samuwa ba haka kawai face sai an sha gwagwarmaya da wahala a gurin neman sa. Salamatu, idan har ya zamanto ababen jin daɗin rayuwa ba za su samu cikin sauƙi ba, ina ga ita kanta rayuwa gaba ɗaya ta. Ki sani wannan turba kika ɗauka turba ce kyakkyawa. Ina maki rantsuwa da Allah sai kin zama abin alfahari a haka. Kakki damu da tsangwama ko zagi da kike fuskanta ga mutanen gari, wanda ni kaina a cikinsa nake, sai dai na toshe kunnuwa da idanuna don wata rana sai labari. Ki yi haƙuri Salamatu, ki tashi ki ƙara shirye-shiryenki, kin san gobe za ki koma makaranta.
Insha Allah baba, na yi alƙawari zan tashi in koma makaranta ba komai.
To,
Eh, gabali.
To ai sai mu shiga daga ciki.
Ango ka sha mai.
Sai mu shiga daga ciki.
Ko ba komi, amarya na cikin tana jiran.
To kai ma dai faɗi.
Ku shiga ciki ku yi mi? A'a. Nan ya isa.
To kana nuhin gidan abba mu shiga ko kuwa?
Ko amarya abba ka so mu gani.
Faran mace, jan mace, faran mace alkebban mata.
Eh, baka ko dan daka an kai ki.
Ko baka duk inda ka ganta.
Eh.
Dan daka an kai.
Kwarai.
Kuma ko aure baka.
Kuɗi ne abba su kai ba.
Aha.
To,
a kan ka sha mai.
Sai dai a kashe ni.
Komai ta kaso.
Sabo na ka bata.
Allahu akbar. Na jije na jije.
Na gode.
Ango ango.
Na gode.
To.
Da sahi.
Eh.
Akwai abin da zan baka.
Kace.
Aha.
To ƙarhe nawa za ka yi to?
Sai kun gani. Wallahi sai dai kun Na gode.
Na jije jije. Ango ka sha mai.
Na gode.
Komai ta kaso.
Sabo na ka sai mata.
A kanta.
Sai dai a kashe ni. Kuma ni an na dije da dije.
To Allah Allah ya bada zaman haƙuri.
Ko tana gidan wani. Amin, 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 amin.
To masha Allah.
Hankuri ya ƙare.
Eh.
Hankuri ya ƙare.
A haƙuri ya ƙare.
Ya hau shige. To ya za a gamballi?
To.
Dare ya riga.
Malam Bala.
Eh.
Kaga dai yanzu dare yayi.
Dare yayi.
Don haka to ni za ka raka saboda kaga akwai kare kusa ga gidanmu.
A'a, ni ma aitawa tana gida tana jira na. Kaga nan, ka bi nan.
Eh.
Ni ma eh nan.
To.
Sai da sai.
To shikenan.
Ango.
To sai da sahi fa. Ai ta ni muto.
Sai da sai.
Kai kai to sai da sahi. Eh.
Wayo wata rayuwa. Wata rayuwa. Wata rayuwa.
Rayuwa cikin duhu, ilimi jigon tafiya. Tsayawa.
Salamu alaikum. Amarsu, amarsu. Amarya sha kamshi. Kai. Waton dole na ma in gode ma Allah. Kai. Wai. A'a. Towa. Towa. A'a. DJ, DJ. La ilaha illallah. Waton yan bakin ciki su yi ta bakin cikinsu. Yan cin amana kuma su yi ta cin amanarsu. Yawwa, yawwa.
Wata rayuwa, wata rayuwa.
Kaza ce. Ci abu.
Wata rayuwa.
Wata rayuwa, wata rayuwa, wata rayuwa, wata rayuwa.
Wata rayuwa, wata rayuwa, wata rayuwa.
Alaikum. Yanzu na san ina cikin rahama. Amarya, amarya. Yawwa. Tashi ki yi sallah, ga karin kumallo na kawo maki. Rana sai ɗaga hitowa ta kai. Yawwa. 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 Amarsu, amarsu. Allahu akbar.
Wata rayuwa, wayo wata rayuwa, wata rayuwa, wata rayuwa. Wata rayuwa cikin duhu, ilimi jigon tafiya. Tsayawa nake ta yi idan na gama tun kakara.
Wallahi yanzu na san na yi aure, ina cikin rahama aure. Amma malam abu kawai ma ba haba. DJ, DJ bayo Allah.
Da ɗabi'un cikin taɓarna ce, kun ga ashe abar watsi ce. Kare na kuja da wannan zance, ku yi binciken abin da kuke.
DJ, DJ. Wallahi yanzu na san da na yi armi. Ke DJ, a kan ki wallahi sai dai dan masu shawaya. Wallahi DJ, ai amarya baki laihi ko da kin kashe ɗan masu. To ina ki ga abin karin kumallo nan ki karya. Amarya baki laihi ko da kin kashe ɗan masu gida. Farar mace alkibban mata. Kowa kin ka ga ya armi baka to kuɗi ne abba su kai ba. DJ. Eh, DJ je kai. Kai haba.
Wata rayuwa mai mugun hali, wata rayuwa mai halin muni, Wata rayuwa cike ba imani, babu tausayi cikinta, ba kuma wani rangwame. Shi wannan kamu.
Wayo, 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 wayo!
Duk mai hali
Kai, kai! Haba DJ. Yanzu ni na cancanci da ki yi min haka, DJ? Dan na kawo maki kunu da kosai?
Na maka kama da masu shan kunu da kosai ne? Eh? Na maka kama da masu shan kunu da kosai ne? Daga rana mai kamar ta yau. Kana ji na? Daga rana irin ta yau, ka ƙara samun wannan abun da suna abun da zan ci.
To amma DJ, shi na za ki yi min haka? Ha, shi na za ki yi min haka, DJ?
An sa ka rama.
Wa ni?
An sa, an sa, an sa, an sa ka rama.
Wa ni? Ai ke yi ma banza. Ni din banza.
Karɓi.
Ji kai.
Ka so mun.
To.
Tea da biredi da kwai. Amma ka tabbatar da kwan ya soyu da kyau kuma kai ya ƙone. Kuma ruwan shayi na ka tabbatar da madara ta ɗar masu yawa. Kana ji na da kyau ko?
Kai, ji. An gama.
Ka ɓace mun da gani.
Murje idan DJ.
Tsirin da kallo.
Wata rayuwa, wata rayuwa. ‘Ya'ya in Allah ya baka, to ka kula da abunka. Inda haƙinka yake kansu, su ma haƙinsu yana kanka.
Wata rayuwa, wata rayuwa.
Ya ku mutane ina kira, musamman mazauna a karkara. In za mu aure, mu yi asari domin inganta rayuwa. Wata rayuwa, wata rayuwa, wata rayuwa.
Yanzu saboda Allah, ina amfanin wannan? Yanzu saboda Allah, ina amfanin wannan? Kuma mutum bai da ikon magana, da kayi magana a taso kamar za a haɗe ka. Tun safe wani ke cikin gonan nan ina aiki. Har rana ta sama faɗuwa, amma ba abinci, ba batu, ba labari.
Wata rayuwa, wata rayuwa, wata rayuwa. Wata rayuwa, wayyo wata rayuwa.
Indo tana da ƙoƙari a wannan ɓangaren. Allah sarki Indo.
Wata rayuwa cikin duhu, ilimi jigon tafiya. Tausayawa nake ta yi idan na ga matan karkara. Wata rayuwa abar tausayi ce, wata rayuwa abar kyama ce. Duk ɗabi'a.
DJ? Ga geron ki gyara mana ko?
Kun ga ashe abar watsi ce, kar da ku ja da wannan zance.
A tunanina ai zaman aure ni zo yi, ba zaman bauta ba. In bauta kuke so ai sai ku je can kasuwar bayi ku so bayi su zo su maku bauta, amma ba ni ba.
DJ?
Ni kika dibin ido na ki gaya ma haka?
To uwata ce ke?
Komai na da lokaci, ba wata rayuwa da za ta ɗore.
Haka kawai ina zaune ina shan inuwa mai daɗi, iska na kaɗawa, ki zo ki isko ni ki ce wai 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 miki surfe. Ke ko ba a gaya maki ba, ba ki san wa'anda na yi kama da su yi miki surfe ba?
Babu tausayi cikinta ba kuma wani rangwame irin kushe. Wannan kwamugu ne irin kushe. Wannan abun ki ne irin duk mai hali irin nasa asara ne. Mata falala ce, mata ba baiwa ba. ‘Ya'yanka ka sani to ba jari ne ba, haƙin suka kula ba halin kwaɗayi ba.
Tanimu! Tanimu!
Na'am, Goggo. Gani, Goggo.
Gero nake so ka surhe min, ga nan.
Surhe, Goggo?
Ƙwarai ku.
To ina Dije?
Ba ruwana da ita. Kai nake da cikakken iko a kanka. Kai nake so ka surhe. Kada fa ka manta, Tanimu, ni fa uwarka ce.
Shin Goggo, yi hankuri. Wallahi yanzu ina surhe shi.
Da na sani babu daɗi, gudun hakan kar a fara abin da bai dace ba.
Tanimu. Tanimu.
Mi, Dije?
Ga wanki nan na kawo maka wanke.
Ba ki ganin Goggo ta sa ni surhe?
Ina ruwa ko ba ka yi ne?
Ni ɗin banza. Ni na isa. Ni ɗin banza, Dije.
Ko irin ɗan abun nan ba ka yi ma, in ka ga kaya sun yi datti ka ɗauka ka wanke, har sai na gaya ma ka wanke.
A Allah shi huci zuciyarki, yi hankuri, an taho wurin, Dije. An gama. Ai, an zo wurin.
Tanimu?
Na'am, Goggo.
Yanzu aikin da na baka ne ka aje ka je kana mata wanki.
A to ni Goggo, ko to ni ya zan yi, Goggo? Ni ya zan yi, Goggo, ya zan yi, a zan yi. Eh? To aiki ya hankuri.
To ni ina ruwana da wani surfen da aka sa ka wanke za kuma ka wanke mun kayana su fita da kyau fa.
Ai an gama.
Ɗaya bayan ɗaya za ka wanke ma abu.
An zo wurin fa, Dije.
Ka haɗe mun da wasu kaya.
Kun ga duniya ba madawwama bace ba, duka abin da ka yi shi za ka girba, alkhairi ko kwa sharri na zahiri da sirri, Rabbi na ganinka ba za ka ɓoye mai ba.
Ƙaiƙayi ko mama masheƙi halin rayuwa. Duniya duk abin da kake yi kar ka sa cutuwa. Wata rayuwa.
Ke Dije! Dije!
Wata rayuwa. Wata rayuwa. Wata rayuwa. Wata rayuwa.
Yanzu saboda Allah Dije, kina kallo gwaggwo na shara, amma ko ki riƙa mata sai ki yi zanne kina kallon ta.
To me kake so mata ne?
Sai ki riƙa mata. Ko dan ba mahaifiyarki bace?
To dama na taɓa ce maka mahaifiyata ne?
Amma dai inda mutunci, mahaifiyata mahaifiyarki ta.
A'a, kowa matsayinsa daban. Kar ka zo mun da wata magana mara ma'ana. To don ga kallon da kake mun, ai ƙara ka rufe ni da duka yafi koko.
Wa ni? Ni na isa? Ruha min asiri. Ruha min asiri.
To shikenan, ka gama in tafi. Mutum yana huta, yana jin daɗi, yana jin iska na, ka zo ka dame ni da surutu da hauka. An gaya maka cewa dama uwata ce.
Wata rayuwa. Ya ku mutane ina kira, musamman mazauna a karkara. In za mu aure mu yi asari domin inganta rayuwa. Wata rayuwa, wata rayuwa, wata
Kalau, lafiya kalau, alhamdulillah. Ka fito? A saƙon nan ne wanda nake so in baka ka kai ma Salamatu makaranta.
To, masha Allah.
Eh. Kuma to me kamata a yi ne?
To.
Saboda ka san al'amuran yau da kullum suke tafiya.
Malam Bello, to ka ba 500.
Ka haba, haba, Halliru. Ka san abin da ake ciki. Tausayawa za a yi. A yi haƙuri, a ɗan tausaya, ka san lokacin da ake ciki yanzu.
Malam Bello, ka san tsakanin tashar da muka lodi zuwa makarantar nan akwai tazara sosai. Amma duk da haka ka ba da 400.
To, ban ƙi ba. Zan ba 400. Amma a taimaka min, zan baka naira 200 yanzu. Bayan kwana 2 in na sake haɗa waɗansu sai in cika maka. A taimaka. A taimaka. Ka san abin da ake ciki yanzu.
To, ba matsala.
Kuma da Allah ce ina gaishe ta. Saboda haka kuma ta ƙara azama.
To, masha
Na sai an jima kenan. Sai ka dawo.
Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa.
Rayuwa mai inganci ita ce rayuwa kan musulunci. Rayuwa mai sassauci ita ce rayuwa mai adalci. Yan uwa mai gyara, kar mu shagalta cikin wata rayuwa. Yaran bana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa.